Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata wanda yake zuwar muku sau ɗaya a dukkanin mako, wato ranar Talata, ta wannan tasha ta Mujallar Matashiya, inda muke tattaunawa matsalolin da suka shafi ma'aurata kuma auren gaba ɗaya, tare da Asheka ko? Asheka Dr. Zahra'u Muhammad Umar, a tsohuwar mataimakiyar kwamandar Hisba a nan jihar Kano, kuma mai wa'azi da da'awa akan al'amura da suka shafi aure. Kafin mu tsunduma cikin shirin, malama, ga ki ga masu kallon mu, sai ki sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, a shirinmu da ya gabata, da fatan dai an yi sallah lafiya. An sha azumi, an yi tafsirai na azumi, wanda shi ya sa muka ɗaga kafa ba mu gabatar da shirye-shiryenmu kamar yadda muka tsara tun a farko ba.
Alhamdulillah.
Amma yanzu insha Allah kamar yadda muka tsara, za mu ringa kawo wannan shiri a dukkanin ranar Talata. Malama, mun kwararo bayani akan al'amura, musamman matsaloli da suke faruwa kafin a ƙulla aure ko kuma wajen neman aure, da kuma har muka ɗan shiga cikin, duk da dai al'amuran da suka shafi matsalolin dai suna da yawa. Mun taɓo batu irin na ƙazanta da sauransu, duk da dai akwai waɗansu mutane ma da suka tutturo mana saƙonni wanda suke neman mafita ko kuma shawara ko kuma tambaya akan al'amuran da suka shafi zamantakewar auren. Malama, idan muka ɗauki wani al'amari kamar misali ƙazanta, ƙazanta al'amari ne wanda mutane za ka iya ganin abun, sannan kuma mutum zai iya gyarawa, ba larura ba ce da za ka iya cewa ka auri mutum da shi, wanda za ka iya haƙura da shi, wanda ba zai iya canjawa ba, sai dai a yi haƙuri da shi a haka.
Ƙwarai kuwa, wanda ba zai canza ba. Yes.
Malama, ya kike kallon ƙazanta da irin tasirin da ke wajen rashin samun fahimtar juna tsakanin ma'aurata?
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Ƙazanta dai kowa ya sani, idan dai kai musulmi ne ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka san cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi aka fara yi wa wato wa'azin tsafta.
Na'am.
In ka duba surar nan ta ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir, muka tsaya a nan ma wa rujza fahjur, to lalle za ka san cewa tsafta wani abu ce wato ginshiki a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Kuma a matsayinka na musulmi haramun ne ka zauna da ƙazantar da har za ta kai ga ka dinga wari, yadda mala'ikun rahama ma baka yi sa'a ba haka za ka dinga tantalbata ta kana rayuwa, ba sa dosuwa inda kake saboda ba sa son wari, ba kuma sa son ƙazanta.
Su kansu mala'iku.
To su kansu mala'ikun rahama. Shi yasa aka ce ai inda ƙanshi yake, wata riha mai daɗi take, mala'ikun rahama na gurin.
Na'am.
Shi yasa zaka ga malamanmu na da wanda suke girmama wato al'amura, ko ma na yanzu zaka ga suna ta'ammali da turare da yawa, saboda mazauninsu na kiran Allah, mazauninsu na yin istighfari da salatin annabi da sauransu, ko sallah ma.
Na'am. Na'am.
Wani malamin zaka ga in zai sallah ma sai ya shafa turare saboda ya yi munajati da ubangijinsa cikin rahamar ƙanshi sauran.
Na'am. Na'am.
Sannan in ka duba shi kansa annabin sallallahu alaihi wasallam yadda ya dinga faɗakarwa da cewa mutane su yi tsafta. Yawa kusan tsafta wani abu ne ginshiki na rayuwa, wanda ko ba musulmi ba ne kai, a taƙaice ma dai kenan, kowa ya san yadda tsafta take da muhimmanci.
Na'am.
Wanda abin takaici, abin haushi, wai har bature ya tsallako, wanda yake ƙazamin ƙazami, ya tsallako daga ƙasarsa wai ya koya ma tsafta, bayan kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa tsafta, wanda har yake cewa ma laula an ashuka ala ummati la amartahum bisiwaki inda kulli sala, ba dan zan takura wa al'ummata ba da na ce su yi aswaki lokacin da duk za su yi sallah.
Na'am.
Abin da ya sa aka ambaci aswaki, saboda baki shine matattara, wato wanda yake kulle wasu abubuwa wanda za a iya jin wari ko wasu datti da sauransu.
Na'am.
To haka kuma sannan ya nuna cewa mutum ya kwashe wato gasun da suke jikin shi domin a samu cikakkiyar tsafta.
Na'am.
Yake nuna cewa wato halkal ana, a yanke gashin gaba, sannan wa nutful ibt, kuma a cire gashin hammata, taklimul azafir da sauransu, a yanke farce, a yi asuwaki, duk gashi nan dalla dalla, ba sai an raka da yawa ba, dan dai a yi bayanin abin a hukunce a taƙaice.
Na'am.
To kuma in ka zo ma a rayuwar zamantakewa, ai yau ko ba musulmi ba ne kai, tsafta wata muhimmiyar aba ce a zamantakewa kai da ɗan uwan abokin zamanka.
Mm.
Ai ina ganin babu abin da ya fi tashin hankali irin abokin zamanka ya ji warinka, ko mace ta ji warin mijinta, ko miji ya ji warin matarsa.
Na'am. Na'am.
To don haka tsafta, kuma abin da yasa ake magana da wari-wari, duk mutumin da ya zamanto ƙazanta ita ce takidinsa, to dole zai yana tare da rihar da ba za ta yi kyau ba. Za ka ji mutum yana tashi kamar bunsuru, in mace ce, in namiji ne, abin da bai dace ba.
Na'am.
Kuma wannan ƙanshin ko kuma samun nutsuwar, ko ganin ɗaki fes, ko ganin gida fes, ko wato nutsuwar gida, ai shi ba ma zancen wani mamaki, ai babu zancen mamaki, ai wajibi ne.
Mm. Ba mamaki ya ƙara ƙauna ma. Mm.
Shi ke kara ƙauna, shi kuma ke tabbatar da zamantakewa wanda zai ba da soyayya da ƙauna kyakkyawa. Shi sa za ka ga waɗanda suka shahara da tsaftar, in an je an auro wata wadda ta fi kowace tsafta, sai ka ji ana ta yi magani ko ta magance.
To masha. Mm. Mm.
Ko kuma a samu namiji mai tsafta da yawa, sai ka ji mata suna cewa ai tsaftar shi ta yawa, sai ka ce mai aljanu. Dan na ji wannan, wai shi ba son datti, ai shi kamar mai jinnin tsafta. Ai na ake da wani jinnin tsafta? An koya masa tarbiyya a gidansu, ya san tsafta, yana kula da kanshi, sai ka ji duk abubuwan an saba su.
Na'am.
Ni wani lokaci sai ka ga kamar ma ƙazanta kamar sha'awa take badawa. Ala ayyi halin dai tsafta ita ce ginshiƙin zaman gidan aure.
Na'am.
Saboda duk inda ka bulla ka bullo, ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba da ya ce almar'atu salaha hiya allati iza nazara ilaiha zawjaha sarrathu.
Mm.
Wanda a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda uku nan na cewa iza amaraha zawjaha ata'athu, in ya mata umarni ta bi shi, idza nazara ilaiha sarrathu.
Na'am.
To a nan ma muhallin shahidi, da ya kalle ta ya ji daɗi a ransa.
Na'am.
Ban yi tsammanin za a kalli mace da kwantsa namiji ya ji daɗi ba.
Mm.
Ban yi tsammanin za ka kalli mace da ɗaurin ƙirji namiji ya ji daɗi ba.
Mm.
Ban kuma taɓa tsammanin za ka shigo gidanka ka ga kan gadon da kake kwana da takalmin yaro namiji ya ji daɗi ba misali.
Na'am.
Ko ka shigo ka tadda wanke-wanke ko wani kwarankwacen ƙwarya ko wani waye a tsakar gida a ce wai an kalle ka an ji daɗi.
Na'am.
Ko mun tsaftar ka, idan akwai na ƙasa wani guri ba zai ji daɗin ka ba.
To malama.
To don haka Annabi ne direct ya ba da wannan dama cewa ki bari a kalle ki a ji daɗi 100% ta ko ina, da fuskar taki da gidanki da maganarki da komai ma.
Na'am. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To amin, da fatan dai ku da kuke kallo kuna amfana da wannan shiri na zamantakewar ma'aurata. Malama, batu muke yi na tsafta.
To.
Kin yi magana akan cewar tsafta ta jiki. Akwai waɗanda za ki ga kuma za su fara tsaftar musamman misali a lokacin amarci, a lokacin kafin misali a saba, za ki ga ana tsafta ana tsafta, ba mamaki ko bayan ta yi haihuwa ɗaya biyu za ki ga kuma al'amura sun canja, ko kuma daga shi namijin in aka ɗan kwana biyu haka sai al'amura duk su canja.
Oh.
Ya kike kallon irin wannan al'amarin? Tun da farko za a ringa yin tsaftar, ba mamaki ko lokacin kafin a ɗaura auren in zai je zance ƙila, tunda akwai waɗanda ba ma sa yin wankan sai za su je zance.
To.
To in aka yi, to ya kike kallon irin wannan?
An da maso. To ai dama an ce faqidu shay'i la yu'tihi. Wanda ya rasa abu ba zai ba da shi ba.
Mm.
Duk yarinyar da za a kai ta gidan miji, ta wata 3 ko 2 ta gama kaɗi feranta in no time, ko kuma a ce a cikin wannan wata 2 3 ta daina tsafta, to dama ba ta da.
Mm. Mm.
Kuma uwarta ko mahaifiyarta ba ta yi mata training ba.
Na'am.
Menene training? Ita ya mace tun tana yar karama ake koya mata tsaftar gida.
Na'am.
Za ka yi mamaki shekara 2 ya ta ɗau tsintsiya a ziga ta.
Mm. Za ta yi shara.
Da kyau da kyau ya ta yi shara, kin iya, masha Allah, za ta ji daɗi, za ta ga wani abu ne kamar yankin aikinta.
Na'am.
To amma yanzu ka san mata da yawa suna tsakar gida suna wato aikace-aikace, 'ya'yansu suna cikin ɗaki suna bacci, 'yan mata wanda an kusa aurenta, to wannan ce za ta je Tana ta bacci kullum, uwarta ke aiki.
Mm. Na'am.
Yaya ko kuma mai aiki ke aiki.
Ba 'yan hutu ba ne malama?
Yaya kake? To shine ai hutun ne yake jaza musiba. Kin gani? Amma ai ba la rahata fi dunya qat wala fararan min al maut, haka aka ci. Babu wani hutu a duniya ba.
Gaba ɗaya.
Ai kwata kwata duniya ba ta da hutu malam. Idan kuka ce hutu za ka yi, to za ka ga hutu. Mace ne kai ko namiji.
Na'am.
Ai ita duniya in kana so ka ji daɗin ta, motsa kawai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu alkhairi ga mutumin da zai zauna jam, bai nemi lahira ba, baya neman duniya. Dan jangabo ke babu alheri game da shi. To ya zauna kuma ya kuma cewa muminin da ya fi amfana yake amfanarwa shine babban muminin da Allah yake so. Sai fa ka motsa sannan amfani zai tabbata.
Na'am.
To duk irin wa'annan zaka tarar da cewa a gida 'ya'yan lela ne, uwarsu kawai abin da suke so shi take bari su yi.
Mm. Shi take yi.
Eh, su 'ya'yan lela ne, ba sa aiki, ba sa wahala, ba sa wane ne, wanda kuma ba burgewa ba ne.
To malama yanzu.
Na je gidan sarki, mai martaba sarkin nan da daɗe na Kano.
Na'am. Eh, na Kano. Na'am.
Na zauna muna zaune da matar shi da iyalin gidan shi haka, wasu muna ɗan hira da su, sai wani abu ya burge ni da daɗewa.
Na'am.
Sai na ga 'yar shi a kicin tun da na zo gidan, wallahi tun safe har wajen 1 muna zaune suna kicin.
Na'am.
'Yar sarki. Sai abin ya burge ni, sai na ce wa maman da waɗanda suke yan uwan maman da ƙawaye, na ce kun san yau na yi wani lesson, yau na ga 'yar sarki a kicin.
Na'am.
Tun da na zo na ji daɗi. Ina ɗan talaka kuma da zai shiga ɗaki ya kwanta yana bacci, babu wayewa.
Akwai masu burin ma idan an ɗauke su irin a sama musu 'yan aiki haka tunda sun saba a gida ana musu.
Wannan ne duk yarinyar da za a ɗauke ta a kai ta gidan miji wai a haɗa ta da mai aiki, ina ganin an yi ƙauyanci.
Eh.
Eh, an yi ƙauyanci kusan na ɗaya dai an takura gidan.
Daga ƙarshe kuma ai masu aikin ne suke zama
Ba dole ba, ni ma na ga an kai ni aiki na ga warai warai ma kila na ɗan fi matar gidan haska, shikenan ni ma bare na ga da ni'ima a gidan, wallahi san aure shi ba shikenan mu zauna ba.
Na'am.
Ita ta ja, uwarta ita ta ja da farko.
Na'am.
Dan haka duk wanda zaka ga ta yi wannan tsaka tsamin wata 3 ta watsar da tsafta, dama can ba a yi mata training ba.
To malama. Na'am. Eh. To yanzu misali mun ɗauko batu gashi misali abin da muka fahimta shine a bayananki matsalolin sun fi karkata ga su iyaye waɗanda su yake su ne a haƙu su ba wa 'ya'yan nasu mata tarbiyya, su nuna musu abin da za su je su yi a gidan mijinsu.
Mm. Mm.
To idan an yi auren aka samu irin matsaloli, ƙarshe ma ba mamaki ko kun samu matsaloli na rabuwar aure sanadin irin waɗannan.
Mm.
Su iyayen ba sa fahimtar wata, ba sa fuskantar wani ƙalubale ko kuma ba sa fahimta na yadda idan suka gane za su ilmantar da wasu ta yadda abubuwan za su yi sauƙi.
Eh to gaskiya dai zan iya ce maka a rayuwar da muke yanzu kusan mu ba ma shafa wa gemukan mu ruwa, ko da mun ga gemukan 'yan uwanmu ya kama wuta har wato me zan ce har haɓa taƙo ne, wallahi azim ba a ganin zurfin ruwa daga na gaba a garin nan, a dankama muke, a dankama muke.
Mm. Na'am. Eh, haɓa. Eh, gaba. Mm. Eh. Sai mutum ya shiga tukunna.
Bari in gaya maka, dan wai kayi bayanin wani ko kayi misalin wani ko an ga misali daga yar wani, ba ko gezau ko gezau. Wannan mata ku ce duk abin da za ku ce muna gani, wanda duk kawai ya ɗauka zai yi, falillahi alhamdu zai yi.
Mm.
Kuma wanda ya taso daga gidansu cewa akwai wannan training din, ba a bar shi yayi baccin banza ba, ba a bar shi yawa, za ka ga zai yi kawai.
Na'am. Na'am.
Amma wai dan wata mace ta ga wani abu ya shafi wata yarinya ta ce bari ta tashi ga kan yarta kar abin ya same ta, wallahi kallama suke yi, ɗaiɗai ku ne kawai suke wato neman suke samun wannan izina din. Bayan kuma Rasul sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaldigul mu'min fil juhri marratayn.
Na'am.
Mumini ba zai yarda a harbe shi sau biyu a rami ɗaya ba.
Eh.
In ya sa kafar sai ya ji ɗana mai harbi, to mai yiwa nan gaba shi da ma ya ga ko da ɗan wani ɗan lotsi da ya gani ba zai yarda ya kai kafarsa gun ba. To haka ne, ba sai abin ya same ka ba. In ya samu yar makwabcinka ya gama samun ka.
Na'am.
Don haka sai ka shafa wa kanka ruwa, kai kuma ka gyara.
Mm. Na'am.
To babban problem ɗin mu ba ma izina da abin da ke faruwa.
To malama, a taƙaice shawara, tunda lokacin shigar da tambayoyin yayi, wace shawara zaki ba wa iyaye da su kansu 'yan mata, musamman waɗanda suke auren, suka yi auren da waɗanda kuma za su yi suke cikin wannan matsala ko kuma matakin?
Shawarar da zan ba Shawarar da zan ba wa su amare da iyayen amare, su sani cewa dai a lafiyance da rayuwance da wayewa da.
Na'am. Mm. Mm.
Da dukkanin wani iya yi yana cikin tsafta da motsa jikinka ma. Don idan ka yi wasa, musamman aka samu jiki irin namu wanda in ya ji daɗi zai haɓake ma ka zo lafiyar ma ka rasa ta, to gara ka tashi ka taimaki kanka, ka motsa jininka.
Na'am.
Kuma ma ku sani a cikin shawararta, duk macen da ta kai mace, to ita ce wadda ake so ta motsa jikinta saboda ta zama flexible, ta zama ko yaya aka yi da ita za ta iya tafiyar da harkokinta.
Na'am. Eh.
Ka gane ko? Kar ki zama dankankama, saboda idan ba kya motsa jikinki from time to time, ki yi shara, ki yi mopping, ki ka ni ka ma tuno mu yar gwamna, yar gwamna, wallahi azim, yar gwamna muna hira, ce wallahi malama ban fito da wuri ba, za mu haɗu.
Na'am.
Ta ce wallahi ban fito saboda sai da na tsaya na yi mopping gidana, na wanke toilet, sai wa yar gwamna, yar gwamna.
To ina ga
Mushkilar mu wato 'ya'yan talakawan mu duk sun fi ɗigimi ma. Ni na rasa kan wannan lamari. Yauwa, don haka ni abin da nake ƙarshen ba da shawara, mata, don Allah da Annabi ku tashi, ku sa 'ya'yanku 'yan mata, ku rufe wannan idonku da wannan soyayya.
Na'am. Na'am.
Kuma duk ɓacin ran da yarinya budurwa za ta yi, ki tilasta ta.
Na'am. To malama, za mu shiga ga tambayoyin da
Duk haukanta, duk wa ki ƙyale, sai ta yi dole kurum. Karki wani bijin bi wato jin daɗin ranta, saboda a gaba wallahi ba za ki ji daɗin ta ba, kuma za ki shiga baƙin cikin da ba za ki zata ba.
tunda wannan shine kawai soyayya. Na'am.
Allah ya kiyashe mu.
To amin. Malama, za mu shiga tambayoyin da aka turo mana. Tambaya ta farko, akwai wata baiwar Allah da ta turo da saƙo, ta buƙaci a sakaye sunanta amma ta ce yawwa to ta ce tana tare da maigidanta sama da shekara 20, suna tare, ya ƙara aure, suna zaman lafiya.
Dama mu ba ma son faɗa suna da bai dace ba.
Ba da daɗewa ba ya ƙara wani auren, sai ya auro budurwa mai ƙarancin shekaru. To sai ya zamanto yana tsangwamar su, su ba 'yan mata ba ne, yanzu ya yi aure, yanzu ya san ya yi aure da sauransu dai haka. To tun tana share abin dai haka tana kawarwa, suka ga ai da gaske fa yake, yana ci musu fuska. To abin dai yana damun su, har suke tunanin za su kwashe 'ya'yansu su rabu da shi. Malama, menene shawara tunda ga bayanin dai da ita wannan baiwa Allah ta turo?
To, shawara dai dama su a nau'in mutane akwai mutane masu ilimi, masu amfani da ilimi, akwai mutanen da ba ilimi ko kuma wanda ilimin ba su amfani da shi.
Na'am.
Akwai musulmi wanda ba su yi amfani da abin da Rasul sallallahu alaihi wasallama ya ce ba. Kawai dai ga su nan ne suna dai rayuwarsu yadda suke so, ko da ƙauyanci ko da wani gabanci da sauransu.
Na'am.
Amma idan kana buƙatar gabanci na ƙuru-ƙuru, shine wannan namijin gaɓo ne, bai san rayuwa ba, bai iya zama ba, bai kwaikwayi wato rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri namiji mai hankali, mai imani, wanda idan ya ga wani abu da yake so da tare da kai zai daɗa bunƙasa.
Na'am. Na'am.
Idan ya ga abin da baya so tare da kai, to akwai ɗan abin da kake wanda yake so zai tokara wannan, ba zai iya jansa.
Na'am.
Wato abin da zai yi wanda abin da zaki wanda baya ɗan so, ba zai ja shi da ya gaya miki wata magana ko ya miki wani wulaƙanci ba, saboda wannan imanin da irin tarbiyyarsa.
Na'am.
Ko da wannan yarinyar da ya auro ita ce ya gamsu da ita, ya san ita ce mace, bai kamata matarka da kuka yi 'ya'ya da ita, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da ke tsakaninku ta ran da aka ɗaura auren nan.
Ya furta musu ba. Sama da shekara. Na'am.
Kar ku manta falalar nan ta ran da kake zuwa ƙofar gidansu, tana budurwa ita ma, kana ragaita, kana rawar kai, kana dan ba da kyauta don a kama ita. Kai kamar da ita haka ta a haifi 'ya'ya 10 ko sha menene dai, sanadinka ne. In ma me kake nufi, ko a jikinta ne ko gurin saduwa ne ko me, kai ne dan kai ne ka ja mata duk abin da ta yi. Inda ba dan haka ba sai in ce da kai to shikenan, mai da su in kana iyawa, mai da su wato daidan da ka ɗauko su, in ba dan ka ɓata sun haka har kake ganin irin wai wata yarinya ka auro ta, wace yarinya ce za ta ba wani zancen yarinya da babba. Su kuma abin da zan ja musu kunne matan, babu mamaki kuma yana gaya musu haka ne don su ɗan ji haushi, kila ba sa kula da shi, su ɗan gyara, don wasu ba su iya.
Ta yi magana cewar fa ko da kwalliya baya iya ɗauka ko ya sai musu kayan kwalliya a jikinsu suke ƙoƙarin yin wannan.
Eh to duk mata barin gaya maka, ni na san su kaltukwal, na san mace da kyau, ni mace ce, na san su sarai. Idan ya zamanto sun yi fushi da shi, Sun wance kalar da shi, shi ma zai iya watsar da su.
Mm.
Kila ma wacce yarinya ta dinga karɓe kayan kwalliyar su suna nan, na san su.
Mm. Mm.
To wani lokaci idan ya zama to namiji kai ka watsar da shi, shi ma ba shi da wani ruhin da zai zo don ya kyautata maka. Ai wai hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, ba wai ina daure masa wannan ne cewa ya ci gaba da abin da yake ba.
Mm.
Su ma su kula su gani tsakani da girman Allah, suna kula da shi yadda ya dace. Za a mai kwalliya su ce kai ka mai da mu muka tsufa, ai kuma tare muka tsufa, kuma kai ma din menene kai ma yanzu, ai kai ma yanzu tsohon ne.
Mm.
To duk irin wannan abubuwan a wasan dare haka su koyi yadda za su dinga tafiyar da irin in ma yayi bakar magana yadda za a gyara ta, kuma su gyara kansu.
Na'am. Na'am.
Yawwa, su da ni ban yarda da wani wai yarinya ita ce za ta fi mace babba da sauransu. Kawai kula ne, ta tsaya ta kula da kanta su wannan. Shi kuma idan har rayuwarsa ta gabancin ce irin wannan, to ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bai taɓa yi wa mace haka ba.
Mm. To masha Allah.
Dan shi ko abinci aka kawo masa bai masa ba ya faɗa.
To za mu je ga tambaya ta gaba.
Yawwa.
Wata baiwar Allah ce ita ma ta ce dai a sakaye sunanta, ba ta buƙatar a bayyana sunanta.
Mm.
Ta ce ta kasance dai tana yawo, tana saɓon Allah dai, tana yawace yawace ko da a unguwa ma duk an santa. Wani malami ya buƙaci aurenta, ya nemi aurenta a wajen iyayenta suka ba ta shi.
Mm. Mm.
Sai dai kuma ita ba ta ƙaunarsa kwata-kwata. A haka dai saboda gudun mahaifiyarta ta ce za ta tsine mata, ta yadda ta aure shi.
Mm.
Bayan ta aure shi wata 2 ta samu ciki.
Mm.
Da ta samu ciki sai ta kira ta sa aka karɓo lambar tsohon saurayinta.
Mm.
Ta ce ai cikin na wancan ne, ya kira sa ya faɗa masa.
Mm.
Haka ya zo ya rufe ta da duka ya mai da ita gidansu.
Ya ce ya fasa auren ko?
Ya ce ya fasa auren.
Na san haka ne.
Aka kwashe kuɗinsa da abubuwan da ya kashe aka mayar masa.
Eh.
To shine yanzu take tunanin cewar lokacin da tana da ƙarancin shekaru, yanzu kuma ta mallaki hankalin kanta, take ganin bata kyauta ba tunda kanta ta yi wa abin tun ya je yana yaɗa ta ma a unguwannin.
Mm. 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 Mm.
To sai take tunanin yanzu tunda dai cikin ɗan nasa ne kuma na halak ne, yaya matsayin za ta iya yin wani auren ne ko kuwa a'a?
Mm.
Ita dai gaskiya ba ta son shi. Tambayar ta.
To tana nufin kawai tunda bai ce mata, tunda ba saki ba ne, ita ko tana ita a ganin ta tana ganin ba saki aka yi ba, kawai wannan ƙarya da ta yi ne ya ja yake ganin ba ma auren tunda da ciki ta je masa.
Ya sake ta ba. Eh, kuma ɗan na halak. Eh, eh, abin da take mm.
Yawwa. To gaskiya wannan problem ɗin da ya faru, da za su samu alƙali, su je gurin alƙali, a tsaya ta yi rantsuwa akan cewa wannan shi alƙali ya san dai da zai bi da su ma har a tabbatar da cewa wannan ɗana shi ne, tunda ita yarinya gashi an nuna irin rashin tarbiyyarta daga baya yadda ta shiga wani irin hali na kiɗimewa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Eh. Mm. Na'am.
Allah ya shirye ta, kuma ya shirye ta tunda har daga baya ta san cewa abin da ta yi bai dace ba. To abin da ya dace su samu alkali su je, shi zai iya tabbatar da yadda za a bi a tabbatar wa da wannan bawan Allah ɗansa, in ta DNA ne, in kuma ta rantsuwa ne, yadda dai alkali ya ga ya dace. Don su suna da dabarunsu wanda ba lalle ne kai yanzu ka faɗo dabarun ba, don abu ne gaskiya wannan ya shallake kan wai a ce za a ba da fatawa kawai.
Na'am. Mm.
Alkali shine ya fi dacewa, saboda yanzu dan ta rubuto maka babu tabbacin cewa ɗan waye, tunda har ta yi yawo ba tabbas.
Na'am. Mm.
Dole wannan sa su a kwana a yi tambayoyi tsakaninsu shine zai tabbatar da abin da za ka ba da wato solution na ko mafita na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Amma in ta tabbatar cewa ɗansa ne ɗin, to ita ta yadda ma a je gun alƙali ya fi mata alheri, saboda yanzu ba wanda ta cuta illa ɗan. Ta ɓata wa ɗan labari, ta ɓata masa sila nasab, ta cuci shi ma uban ɗan.
Mm.
Ka gani, ɗa da ubansa haka kawai ta an yi sharri. Amma abu ne mai sauƙi a gurin alƙali, tunda mu muna hisba duk muna wannan, muna tura DNA likitoci su tabbatar, muna kuma a cikin tambayoyinmu da duk muna haka, kuma muna tura kotu domin a tabbatar da nasabar ɗan da wannan ɗan.
Na'am. Mm. To masha. To madalla.
Abin da ya fi kenan, don wannan wani rikici ne wanda ba wanda zai iya warware shi sai alƙali.
Na'am. To da fatan kun ji amsar tambayar ku.
Mm. Mm.
Bari mu ɗau tambaya ta ƙarshe. Wani bawan Allah ne ya turo saƙo cewar sun yi samu rikici da matarsa da daddare.
Mm.
Har ta buƙaci ya sake ta, sai ya sake ta. Ita kuma ba da gaske take son ya sake ta ba.
Mm.
A haka dai bai nuna ya mai da ita ba har suka koma suna kwanciya.
Mm.
Shekararsu 5 da yin wannan. Sai yake tunanin cewar ai tun da ya sake ta Kuma bai nuna ya bai furta ya dawo da ita ba. Shin aurensu yana nan ko kuwa?
To, aure daram yana nan. Ba abin da zai dame shi, ci gaba da zama da matar shi. Shi furtawa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Na'am.
Duk da cewa yayi saki, dama abin da ake so ai a mayar din.
Na'am.
To kuma wannan mai da ita shine mayarwar ai.
Na'am.
Ba wai furucin ne mayarwa ba. Shi sa aka tabbatar cewa a fiqihu cewa idan mace ta aya ma ta Qur'ani cewa idan an sake ki kar ki fita. Kuma maza kar ku fidda su. Ku bar su har sai sun gama iddarsu. Ai wannan hikimar barin mace ta gama idda a ɗakin miji shine a koma ɗin.
Na'am.
To don haka wannan wai sai ya ce mata na dawo da ke waye, ai ana yin saki ba ma wanda ya san an yi, kuma an koma an ci gaba da hulɗa, ba wani abu ba ne wannan. Daram daƙam auren ku yana nan, ba ku da wata matsala insha Allah.
To duk da cewar ita bata buƙaci sakin ba, amma sakin farko ya yiwu kenan.
A yayi dole yayi shi mai yasa da ta buƙata ya biye ta. Ai ita in ba ta da hankali, shi ana mai tunanin mai hankali ne.
To,
Dan haka aure ba wasa ba ne.
to alhamdulillah.
Eh, tunda ya furta saki na nan guda ɗaya, kuma da Allah a rarrafa dai a ɗan riƙe igiyoyi biyun, kar a yi wasa da su.
To masha Allahu. Masu kallon mu, duba ga lokaci a nan dole za mu gimtse bakin shirin ba don mun kammala ba. Malama, ban san menene saƙonki ga al'umma ba.
To ni dai saƙona da al'umma ga al'umma gaskiya, mata, iyaye mata, ku tashi tsaye wurin 'ya'yanku 'yan mata, kai ba ma 'yan mata ba har mazan, ku shigar da su kicin, ku koya musu ayyuka, ku koya musu ƙwarai kuwa, ku koya musu shari'a.
Na'am. Mm. Maza? Kicin.
Kai yanzu ba za ka je ka yi aure matarka wani lokaci tana asibiti, ya za ka yi? Sai ta je ta dawo a cikin ciwo da tashin hankali ta zo kuma ta kama aiki. Ai shi namiji wani lokaci ya samu experience na gyara gida da yin girkin ma alheri ne. Wata ran za ta haihu, wata ran za ta tafi wata unguwar kwana, gashi nan dai kai ma an ka iya abu ai daraja ce.
Na'am. Na'am.
Kuma ba za ku samu wani. Ni yanzu ina da ɗa mai cewa ni fa ku koyan kaza.
Mm.
Yaro ne, saurayi ne wallahi, ce ni ma fa mama ku koya min da kaina, ni gara in iya, ba wai a ce wai sai ka yi aure matarka ta iya ba, ni ma a koya min na iya.
Na'am.
Kuma na ga dabararsa saboda ba zai wahala ba.
Eh. Na'am.
Da za ka dinga jiran wani abinci waye ba, wani lokaci akwai larura iri-iri. Kuma kar ka manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taya matarsa, Sayyidina Aliyu radiyallahu an ya taya matarsa kamar yadda kisoshin na Fatima ya zo.
Cikin
To wannan shine kawai shawarata.
To, sai ki sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Zuwa mako na gaba.
Allah ya kai mu.
To, a madadin ita malama da ta yi sallama da mu, sai wanda ya ɗaukar mu Ahmad Hassan Buhari, ni Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.